Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
آمين.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da muka aqidan sunna.
Amin.
Mu yi rayuwa ahlus sunna, mu mutu ahlus sunna, mu tashi qiyama ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya albashin mu rasa wanda za mu kama. Ubangiji Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub ko thabbit qulubana ala ta'atik. Ya muqalli, ya kai mai jujjuya zukata, mu muna roƙonka ka tabbatar da namu kan biyayyanka.
Amin.
Ya Allah, ka ƙarfafa mu, muna cikin rikitaccen zamani.
Ƙwarai.
Muna cikin rikitaccen zamani, zamanin da kowane irin karya aka bullo da shi, wallahi shi an samu wanda za su mara makaryan baya. Wallahi yanzu haka muna cikin Kumashin ga wani dan Kumashi ya declare kan shi ba annabi, wallahi kan da safiya samu biya. Shi yasa zamanin da manzo Allah ya ce ba za a yi tashi alkiyama ba sai kan miyagun mutane, don kana ganin karya kuma ka tabbatar karya ne, kuma kowa ya tabbatar karya ne, amma a wayi gari ga jama'a suna bin bayan mai karya, kana mamakin wayannan mutane. Shi yasa kan haka ne muke roƙon Ubangiji Allah, ko kuma kan haka ne ya zama dole, ya zama wajibi akan dukkan musulmin ƙwarai, kana tashi da safe, kana buɗe ido, bayan ka yi azkar ka kare, ka ce ya muqallibal qulub thabbit qulubana, ko kuma thabbit qalbi ala Ala dinik. In ba haka ba, wallahi, she ka zama mabiyin wani dan iska, ka zama mai kare iskanci, ka zama mai kare karya. A wayi gari ba ka ji, ba ka gani, komi bai burge ka she wannan karyan. Ka yi rayuwa kan karyan, ka mutu kan karyan, a bisa ka kan karyan, ka kwanta cikin kabari kan wannan karyan, kan ka duba ga ka gaban Allah kan wannan karyan. Wanga zamanin ga ya kai da malami, da mabiya, da sarakai, da 'yan gama gari, kowa wallahi ka ta ji ma kanka tsoro. Don cikin kwanakin ga ko cikin lokutan ga ko cikin waɗanga shekaru da suka wuce, akwai abubuwa wanda yake sun bullo, mutane suka bi bayan abin. Inda shekaru 10 da suka wuce aka gaya muna an yi haka, ba za mu yadda ba. Kowane lokaci garin Allah na wayewa, shi ka ga sabon karya ya bayyana. Har a wayi gari waɗanda kake kyautata musu zato ta ɓangaren malumma, samari, shi ga sun kama karya gindi cikin tafiyan Ahlus Sunna wal Jama'a. In na ce abin bai bani tsoro, karya nake yi. Wallahi karya nake yi. Komi na iya faruwa cikin tafiyan ga. To ba abin da zai tabbatar da mu, zai kuɓutar da mu, shi addu'a. Shi yasa don Allah ina roƙonku, sa'an nan kuma ni ma ina roƙon kaina, dukkan mu mu yi addu'a Allah ya kare mu.
Amin.
Babu gwaninta, babu iyawa, babu dabara, la haula wala quwwata. To bayin Allah, yau ga mu nan a cikin wanga wato rediyo mai suna Haske Rediyo 91.7 akan muryan Darul Hadith, Darul Hadith, don gabatar da karatu wanda ba kullum su amu da ke wurin nan ko? To ku ce musu muna karatu nan, in su kuma suna da nasu ne, mun yi mu zo mu ji nasu. Don gabatar da karatu da muke yi game da wato sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice al'amarin na kunshe da tarihi ne. Al'amarin yana kunshe da me? Tarihi. Bi ma'ana duk abin da ke da alaka da rayuwar manzon Allah, duk abin da ke da alaka da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da ke da alaka da tarihin manzon Allah da tarihin sahabbai, wanga karatun, wanga zama muna iya mu daddale shi.
Kwarai.
Yana daga cikin abin da ya bani mamaki, kuma za mu yi karatun yau kan shi, domin karatu mafi yawa ana gina shi ne ko da munasaba.
Ina.
Ina nan shekaran jiya ko cikin sati ne, she na ji wani daga cikin 'yan siyasa. 'Yan siyasa, kuma abin in ka ga dan siyasa musulmi har ya iya ya zauna zai quote wani abu cikin musulunci, cikin al'amarin siyasan shi, yana da burgewa ƙwarai. Musamman, musamman wanda nake ban ga shaida. Ubangiji Allah ya karɓi ransa, Allah ya yafe mai, Allah ya sa shi gidan aljanna.
Amin.
Murtada Muhammad. Ina jin ya taba wani abu mai burgewa. Ana karatun game da 'yancin mata. Ana karatu game da girman mata a cikin parliamentin Ghana. Ina jin she Murtala ya zauna ya yi nazari khutba na Hajjatul Wada na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce, "Ittaqullaha fin nisa." Kaga abin da yake da burgewa, shin da Murtala ya je ya zauna ya yi nazarin wannan khutban, ya fahimci khutban, da ya gane khutban ya kare, she translating shi cikin English. Shi yasa da kowa ke submission da ya kai kanshi, she ce ai ba yanzu ma ba, annabin mu wanda yanzu muka karɓi addinin shi muke yi, ga abin da ya faɗi kan mata cikin parliamentin Ghana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina jin wannan video nan ya saura ana bugawa har ranar tashin alkiyama. Kuma muna roƙon Allah a ta buga shi yana samun lada. Domin ba a saba a ga musulmi cikin siyasa har yana, domin mafi yawan abin da ke da ban tsoro kuma yanzu, she ka ga hatta ma samarin sunna da kake ganin kana mutunta su, da sun shiga siyasa she ka ji ba musulunci ake yi ba. Wallahi kun ga kalman ga, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. In abin da zai jagoranci tafiyar mu ƙasar Ghana Ba musulunci ciki, mu aje musulunci gefe. Ashe khasara, rayuwar khasara za mu yi har tashin kiyama. Wato bi ma'ana kada Allah ya shigo ciki na, Allah ya ƙyale mu. In Allah ya ƙyale mu da wanga mutanen kunya.
Sam.
In kana da wani son zuciyanka kake son kai, je ka yi. Amma duk wanda ya ce mana ba musulunci ake ba, she mun buɗe maka wuta.
Kwarai.
Ko kai wane ne, ko kai ke riƙa Qur'anin Daru Hadis muna tafsiri, wallahi mun buɗe maka wuta. In wannan ma dai sa mu rabu, to mu rabu. To kaga wanga bawan Allah Murtada, shin da ya karanta tarihin,
Kwarai.
da ya karanta ya fahimci, ya kuma yi submission, ya yi presentation in a very unique way. Ina jin gabariyan parliamentin Ghana, inda ban kuskure ba, shine first in history. Kuma abin ya burge ni, domin mafi yawan mu musulmanmu, musamman ahli sunna, in muka shiga bigiren da kamar 'yan duniya sun taru, shi muna ɓoye addininmu. Muna ɓoye me? Addininmu. Ka ga mace fa ta gamu da maza, musulunci ya hana ta gaida maza, amma wajen kunya tana gaida maza. Wallahi duk namijin da yanzu kina iya ki doki hannunki ki sa, matsayinki musulma, kina ki doki hannunki ki sa cikin hannun wa'ansu maza, wallahi kin ji kunya.
Allahu Akbar.
Kuma ba komai ke kawo rashin kunya ke kawo wannan, wallahi mugun rashin kunya ne. Shi yasa akwai bauyan Allah ga da lamarin take da burgewa, ta yi digiri ta kare na law, ana ba da certificate ko shi an gaida kai a mika maka, duniya sun taru, kowa na kallo, ga kamara, professor zai mika mata hannu da hannun dama ko sai ne yake hannun hagu ya mika mata certificate. Shi ta haka ta ce, "A'a, mu mata ba mu gaida maza."
Allahu Akbar.
Wallahi manzon Allah bai taba ɗaukan hannunsa ya saka cikin wata hannu ajnabiya ba. Amma sha samu maza wani limamai suna shafan mata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi ba halin manzon Allah ba ne. Yayi rayuwa 23 years, ba hannu mai albarka da ya kai manzon Allah, bai taba shafa na mace ba. In kai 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 abinka, sannan ba aikin manzon Allah ba ne, aikinka ne.
Kwarai.
Shi yasa Allah sare mu baki ɗaya.
Amin.
Ya iya ya present Hajjatul Wada cikin parliamentin Ghana, ya mutu, yet we are proud of him. Muna roƙon Ubangiji Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Mai laifi ne, ya Allah. Murtala ya rasu, yana kwance cikin ramin kabari. Duk gidan da ya bari da gidajen da ya bari da motocin da ya bari da duk matsayin da ya bari, ba abin da zai bi shi wurin. Shi aikin kirkin sama. Iza mata ibnu Adam yanqata amaluhu illa min thalath. Shi yasa mu muna zaune nan ga matsayin yan waye, abokan Murtala. Ya Allah, ka yafe mai zunuban da ya yi duka.
Amin.
Ya Allah, duk abin da Murtala ya yi bai yi daɗi ba ya taba ka, Allah, muna sai madadin Murtala muna roƙon masa gafara. Ya Allah, ka yafe mai, ka haskaka ramin kabari. Ya Allah, ka sa shi gidan aljanna.
Amin.
Yana cikin kunci yanzu, muna roƙon Allah ma kada Allah ya sa zama haka. Ya Allah, ka fidda shi, ka sa shi cikin sarari. Ya Allah, ka buɗe masa ramin kabari, ka nuna masa gidan aljanna da matansa cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Sannan abin da ya bari baya, Allah ka kare mai baya. Allah ka kare mai baya. Matan shi, Allah ka sare ta, ka sare mutuncinta. Sa'annan yaran shi, Allah ka sare su, ka sare mutuncinsu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka hada su duka baki da gidan aljanna. Murtala kan ya zo ya present Hajjatul Wada, kai kanka wurin karatun da Murtala ke yi, domin abin da Murtala ya karanta nan, duniyan malumma kowa ya san shi. Shi yasa in ya kuskure an sani, in ya yi daidai an sani.
Kwarai.
Ko ba haka ba?
Yana.
To ba ku ji mun zo mun ce nan kaza ko nan kaza, bi ma'ana ya me kenan. To shekaran jiya na ji wani dan siyasa, shi ma muna kyautata mai zato, domin lokacin da za a yi takara daga Nima, na mace za ta yi takara da shi, muka ta addu'a Ubangiji Allah ya sa ya rinjaye ta, saboda manzo Allah ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. She zai ba da labari, ko yana son ya kawo labarin ne ya tabbatar da matsayinsa cikin siyasa, shi kawo Ashabul Fil, qissatu Ashabul Fil.
Kuma ba ya ɓoye ba ne, ya yi karanta ma duniya ne duka. She faɗi waɗansu maganganu ciki da ya kare, she kafa hujjoji da wannan maganganu. To gaskiya na ji, ni ma na ji. Na ji ya ce, in na yi kuskure kuma an ya gyara min. Na ji ya ce an zo da giwa. Giwan da aka zo da shi, wanda ke kan giwan sunan shi Mahmudu. Yana kan giwan da zuwa rusa Ka'aba. To ba damuwa, ai ya faɗi, mu duka mun ji. To yanzu za mu koma mu je mu gani wanda ke kan giwan sunan shi Mahmudu ko wane ne Mahmudu.
Allahu Akbar.
Sannan suna Mahmudu nan ya yake cikin addinin Musulunci? Saboda wanga karatun ya je nisa, har na gama samarin sunna abin ya ban mamaki. In aka yi karatu, ajiye siyasan ka gefe, ka duba me shi ya faɗi. Domin wanga al'amarin nan da dan siyasa ne ya zo gonan mu kenan.
Kwarai.
Ko haka ba? Ai akwai gonan 'yan siyasa, akwai gonan atare. Wanga ya shigo me? Gonan mu. Shi yasa yanzu za mu dora ka kan faifai. Ikon Allah. Muna karatu saboda Allah, muna karatu saboda Allah. In ba ka me shi ya sake kira. Na'am. Shi yasa shawaran da muke ba su ne, in kana son ka nakala magana cikin lamarin addini, ka zo ka shigar da shi, ka kafa hujja ko kuma ka yi bayani game da duniya, karanta tarihin da kyau. Domin ba kai kadai ka je makaranta ba.
Ina.
Kuma wanga maganan talibai ne, maganan addini ne. In wani abu ya karkata cikin bayani, hakkinmu ne mu yi bayani.
Kwarai.
Mun gane? Sai ya ce kaga Mahamudu na kan giwa. Wato she ya kuma ce kamar tunda Mahamudu na kan giwa, ga wani kuma shugaban wani party, shi ma Mahamudu yana kan me? Giwa. She yayi me? Yayi analogy. Astaghfirullah wa atubu ilai. To shi yasa she na ce to tunda haka haka ne, da yawa ma ba su san su wane ne Ashabul Fili ba. Ya aka yi? Domin wanga bayanin da ya yi ga kasasun labarai ne daga cikin labaran Kur'ani, wanda Ubangiji Allah na ba mu labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allahu Akbar.
من هم أصحاب الفيل وما قصتهم؟
Ina.
Su wane ne mazowa giwa ko abokan giwa? Domin ana da muka tashi ma sha a ce ma wai 'yan party NPP wai Ashabul Fil, ko ba ka ba? Wato shi ya zama kamar wani ba'a kenan ake yi. Mun gane? To ya kamata a komo a karanta kissan, kowa ya gane kissan. Shi an ya auna da wanga al'amarin ga ko ba ya auna? Saboda al'amarin Allah ne. Kaka yi ba'a da al'amarin wa? Allah. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Abillah, da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'una, za ku sa cikin wasanku. Shi sa bai yiwuwa a doko al'amarin Allah a saka cikin wasanni.
Na'am.
In kuma kana da karatu da kaga ya dace da inda kake, to ka tabbatar lalle ka nakalo gaskiya. Shi sa za mu shiga cikin mu gane su waye Ashabul Fil.
Ina.
Menene kissan su? Ya aka yi Allah ba kai Ashabul Fil ga? Wallahi Allah da kansa ya ba da labarin su.
Kwarai.
Ya ga da manzo Allah, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Shin baka ga yanda Ubangijinka Allah yayi da mazowa giwa ba? Su wane ne? In ji Imamul Bagawi.
Sise.
Shi sa Kai dan siyasan nan, buɗe littafinka na Tafsirul Bagawi.
Sise.
In ka buɗe Bagawi ka kare, ka ji Imamul Bagawi zai kawo wannan kissan. Imamul Bagawi da kanshi, ka ji fa, Imamul Bagawi da ya kawo labarin cikin tafsirinsa, shi ce: wa kanat qissatu ashabul fili ala ma zakarahu Muhammad ibn Ishaq an ba'd ahli al-ilmi. Kaji, ya ce an Sa'id ibn Jubair wa Ikrima an Ibn Abbas wa zakarahu al-Waqidi. Yace wanga labarin, ya ce ma zakarahu Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq, duk malumin ta, duk wanda talibi wanda ya san tarihi ya san wane ne Muhammad ibn Ishaq cikin lamarin tarihi. Sannan Waqidi kowa ya san shi. Yace shi ma Muhammad ibn Ishaq ma da zai karbo labarin nan, bai karbo shi haka ba, shi karbo shi ruwa Sa'id ibn Jubair da Ikrima. Sa'id ibn Jubair ga da ka an kira Sa'id ibn Jubair da an kira Ikrima, kai kanka ka san da suka karbo karatun su.
Ina.
Wurin wane ne? Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas kuma mafi yawa an kaga an ce Abdullahi ibn Abbas, almajirin manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karatun da bai samu wurin manzon Allah ba, ya karbo shi wurin wane ne? Ya karbo shi wurin Ali ibn Abi Talib. Yanzu za mu ji kissan Ashabul Fil, ko me ya faru, wane ne Mahmudu cikin kissan Ashabul Fil? Don mun ji an ce wai wanda ke kan giwan shine Mahmudu. To yanzu za mu shiga cikin kissan mu gani wane ne Mahmudu, sannan ya aka yi da Mahmudu, abin yabo ne ko abin zarge ne?
Na'am.
Sannan giwan nan da ke cikin wannan labarin nan, giwan nan Ashabul Fil, giwan nan da ake, domin in kaga ana batuwan, duk lokacin da kaga an ɗauko kissan na lokacin siyasa, batun giwan ake yi. To yau za mu gane giwan abin yabo ne ko abin zarge ne. Giwan nan wanda ake cewa Ashabul Filin nan, za mu shiga cikin kissan mu gane shi giwan nan abin yabo ne ko abin menene?
Ina.
Zarge ne. Ya kamata mu gane. Ka zo domin ka ga giwa ne, amma in ka taba shi an ƙwace hakinsa gaban Allah ba shi, ko dabba ka taba. Shi yasa ya kamata mu gane. Maluma suka ce, in ji maluman tarihi musamman, sun nakala shi director Abdullahi ibn Abbas. Ibn Kathir kuma ya ambata a cikin littafinsa Tafsir Ibn Kathir, sannan da wa'ansunsu a cikin sira, dukkansu ka je ka iske yadda labarin ga yanda ma zan yi bayani shi haka zaka gan shi ciki. Shi yasa in ka iya doko tafsirin ka Ibn Kasir, in baka iya doko Imamul Bagawi, in baka iya waje wurin limamin mufassirun gaba Ibn Jarir At-Tabari je, in baka iyawa kana da Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, tafsir na Shaukani, shi ma ka je ka gan shi. In ji Ibn Kasir ya ce anna Abrahata ibn Sabah kana amilan lin Najashi malik al-Habasha ala al-Yaman. Akwai wani sarki sunan shi Abraha, shi ne jagoran Yaman, amma gwamna ne. Mun gane gwamna, in ka ji an ce gwamna akwai president. Yana Yaman nan gwamna ne. Gwamnancin nan madadin wa yake? Yana madadin Najashi ne, Ethiopia. Shi yasa daga wannan lokacin da kake ganewa Yaman na ƙarƙashin wane ne? Ethiopia. Wanda kuma ke yi ma wanda ke sai madadin Najashi a cikin kasan Yaman shine wa? Abraha. Mun gane karatun? To shi Abrahan ga ya taba samu kaftin guda biyu ne, an aike su za su je su yi wani yaki. To kaftin guda biyu, kowa na jiji da kansa. Mun gane karatu? Za su yi yaki, she guda ya gaya ma guda, ya ce maimakon mu hada jama'a su yi yaki saboda ni da kai, ni da kai mu yi combat, mu buga, wanda ya kashe danwan shi ya kwashe jama'a. Kuna fahimta karatu? She shi Abraha ya ce na yadda. Malam, da aka fara yaƙin ba ƙaramin yaki aka yi ba. Shi Abraha ya kashe shi. Da Abraha ya kashe shi, shi Abraha ya gama jama'an duk baki ne. She bar Abraha ya kara ƙarfi. Da Najashi ya samu labari kaftinsa guda biyu, guda ya kashe guda, she Najashi ya yi alkawari, ya yi rantsuwa, ya ce abin da Abraha ya yin ga
Na'am.
bai kwana she ya taka kasan Yaman ya dandana masa kudansa. Saboda Najashi na tsoro in Abraha ya yi ƙarfi sosai In komanda da ke kasan yayi ƙarfi sosai, mafi yawa jagora na tsoro ka mai juyin mulki.
Kwarai.
Shi yasa ya kamata ya bari ya dandani kudansa ka samu matsala. Kuna fahimtar karatu?
Ina.
To, in ji wani ya ce ja mu je. Da Abraha ya samu labari, Abraha, maluma na ba da labari, suka ce ga hikima, ga basira, ga sinkayen nisa, shugaba ne amma mai wayo.
Na'am.
Ga ƙarfi, ga wayo, kwadayin shi ma da wayo yake yi. Domin wani aka ba shi matsayi saboda kwadayi, ƙarshe shi kwadayin ya fi da mai wuya. She ga cewa matsayin shi nan duk da yayi ƙarfi, taba jagoran ya bar ya rasa matsayin shi. Kun san dabaran da ya yi? Maluma sun ce shan da ya doki goshinsa, ya nemi wani kasa ya dora kan, ya haka, ya fuskansa kan kasan da komi, ya aika ma Abraha. Ya ce ma Abraha, ga fuska na kuma kan kasan Yaman, da fuska na da kasan Yaman duk naka ne, taka. Ya ce ka gan ka taka yanzu, ba she rantsuwan da kai nan ba she ka tako ka zo ba. Ya ce wallahi ina tare da kai. Shi yasa tun daga wannan lokacin nan shi Abraha, abin da sana kawo muku kissan ga, tun daga wannan lokacin nan Abraha na faman me zai yi ya burgewa Najashi. Kuna fahimta karatu?
Ina.
Duk ya zai ya burge me? Najashi. Sa yana zaune nazarin shi duka ne, ya zai ya burge Najashi, ya zai ya burge Najashi, ya zai ya burge Najashi. Shikenan shi aka wayi gari. Kai, ina jin wa'in suna damuna, bari in yi haka. Allah, suna damuna. Na ce zan blocking su bai yi ko. Bari, okay, na ku yi hankuri kaɗan. In ban yi ba, wallahi sun damu ni da ku duka, sun ta distracting mu. Su ba san ma abin da muke ciki ba. Na'am. Ya zai yi burge Najashi. To daga nan shi ya lura. In ji Ibn Kathir ya ce, فرأى الناس يتجهزون أيام الموسم إلى مكة. Shi ya ga lokacin aikin haji, Larabawan duniyar Larabawa duka ana shiri, ana tanadi, mai hawa na hawa, mai tafiya na tafiya. Duniyar Larabawa fa, na da su Makka, kowa Makka. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Haka ne ko? Da duniyar Larabawa ne, amma yanzu ina? Yanzu haka ai za a je Makka ko? Duniyar wane ne? Duniyar duniya ne.
Na'am.
To sai ya ce, kai, yanzu kowa na, kuma Yaman ƙasar Larabawa ne, Larabawa na wurin. Shi ce, to shi kenan, yanzu abin da zan yi ne ba, bari ni ma in gina wani coci, domin ba Nasara ne. Ya ce bari in gina coci wanda ya fi Ka'aba girma, in yi ma Ka'aba kishiya. In yi ma Ka'aba me?
Kishiya.
Kishiya. Ya so maimakon mutane su je Ka'aban nan, she in raba hankulan mutane, ko a'a, in debi hankulansu game da barin Ka'aba zuwa ga me? Zuwa ga wannan. Maluma suka ce, فبنى كنيسة بصنعاء. Akwai garin kasan Yaman, kowa ya san shi yanzu, har yanzu yana nan, ana kiran shi me? Sana'a. Yana Yaman. Maluma suka ce بنى كنيسة, in ji Ibn Kathir cikin ruwaya Abdullahi bin Abbas, shi gina babban coci, mu ce cathedral. Cathedral babba sosai, ga kyau. Malam, she ka ga kyansa. Wato ya gina shi, ya swala shi, in ji dan Kumashi. Ya kera shi, ya swala sosai, gidan yayi kyau. In ka gani kai kanka ka san ya fi Ka'aba kyau. To amma abin ba batun kyau ba ne, daraja ne da mutunci. وكتب إلى النجاشي, she za da ya kare ginin, she rubuta ma Najashi, إني بنيت لك كنيسة، إني بنيت لك كنيسة لم يبن مثلها. Ya ce, ya Najashi, na gina maka cathedral, na gina maka coci, tun da aka yi duniya ba taba irin wannan ginin ba. ولست منتهيا, ku ji abin da ya faɗi. Ya ce, ولست منتهيا حتى أصرف إليها حج العرب. Ya ce, Najashi, aikin da zan maka, ai na gaya muku yana faman neman yardan wa? Ya ce, ولست منتهيا حتى أصرف إليها حج العرب. Ya ce, hajin da Larabawa ke yi, Ban bari, na yi kai kawo in hada maka kan Larabawa duk baki ɗaya su bar Makka su zo Sana'a. Zan yi ne kurun don ka ga cewa lalle ni bawanka ne. Shi kenan, malam, da ya gina shi ana ta aika labarai, kowa ya zo Naja, kowa ya zo kasan Yaman, kowa ya zo kasan Yaman. Malam, ana nan shi wani Balarabe ya samu labari, Balarabe cikin Larabawa daga kabilan da ake ce musu Kinana, shi ya samu labarin ai ma Ka'aba kishiya. To shi ga ya kamata ya yi jihadi. Wanga magana da nake muku ga, ba haifi manzo Allah ba tukunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haifi wa ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tukunna. To, shi wanga Balarabin da ya samu labari, sai abin ya dame shi, ya ji zafi, ya ce ka ya kamata mu doki mataki. Kun sami da yi shi ya je alkibilan cocin nan, ya je alkibilan cocin inda kaman alkibilan su ne, shi ya yi kashi.
Dole.
Ya shafa ma cocin. Shi yasa an zo yin coci sha aka iske gashi na warin kashi, an bata ko ina da kashi. Shi labari ya kai wurin Abraha. Shi Abraha ya ce, man alladhi ijtara ala hadha? Waye ƙarfin hali wanga diban albarka? Faqila, shaka ce mai, rajulun min ahli dhalika albayt. Wanda ya yi shi ai mutum ne, wani mutum ne daga cikin mazowa gidan Ka'aba, suna jinjina ma Ka'aba, suna ziyaran Ka'aba. Ai sami'a billadhi qult. Shi ce, me yasa yi haka nan? Shi suka ce ya ji abin da kai faɗi cewa kana son ka juya hankalin mutane daga, ka fidda hankalin mutane daga Ka'aba ka komo da su. Fa halafa, she ya samu, da ya samu labari, she ya zo ya ci mutuncin wannan gidan, ya bar ka gane bai faruwa. Daga wurin nan shi Abraha ya rantsuwa, ya ce wallahi ya yi rantsuwa, fa halafa Abrahatu la yasiranna ila al-Ka'aba hatta yahdimaha. Shi ce to farko da na ce ina son kauda hankalin mutane ne daga Ka'aba zuwa coci, yanzu ba abin da zan yi ba kenan, zan taka tun daga Yaman, ban sayawa sai na kai Makka. Ina kaiwa Makka ba za a yi minti da zan rusa Ka'aba. Kun ga dalilin? Kun ga dalilin? Kun ji dalilin? Shikenan, shikenan. Wa kataba ila Najashi, nan da nan shi zana ma Najashi wasika, yukhbiruhu bidhalik. Na ga muku Abraha akwai hikima. Kaga aikin da zai yi ga shin da ya zana lata ya aika ma Najashi. Me yasa yi wannan? Wa zai gaya me yasa? Ya kara neman yadda. Shugaba haka yake so, ko me za a yi a gaya mai. Shi Najashi na kara samu me? A wanga fa ba wasa ba ne o. Wanga fa ba wasa ba ne. Amma da zai ji yana yi bai da labari, ko me za ka yi bai burge shi. Kuna fahimta? Dama na ga muku yanzu yana fama ya zai ya samu. Shi ba ta Allah yake ba, ta yi danwa. Da ya zana mai wannan, kuji, she ya ce ma Najashi, na san daga Ethiopia kuna da me? Kuna da giwa. Ya ce na san ko kana da wani babban giwa, katon giwa. She ya ce abin da nake so ne Najashi, alfarma guda nake nema wurinka cikin aikin da zan yi nan, a bani giwan. In je da giwan in rusa wannan gidan nan. Wato giwa ne bulldozer. Ai bulldozer da shi ake rusa, ko ba da me ake rusa gida? Bulldozer ko? Aha, giwa ne bulldozer. Shi ya ce fa wa kataba ila Najashi yukhbiruhu bidhalika fa sa'alahu an yab'atha ilayhi bi filihi. Ya aiko masa da wannan wato giwan na bulldozer wannan zamani. Malumma suka ce, in ji Abdullahi ibn Abbas, ya ce wa kana lahu filun yuqalu lahu Mahmudu. Ya ce Najashi na da giwa, in ji Abdullahi bin Abbas, ya ce wa kana lahu filun yuqalu lahu Mahmudu.
Na'am.
Yuqalu lahu Mahmud. Najashi na da giwa mai girma wanda Abraha ke nema a bashi. In ji Abdullahi bin Abbas, ya ce sunan giwan me? Mahmud. Shi yasa ya kai dan siyasa, ba mai kan giwan ne Mahmudu ba.
Na'am.
Giwan ne Mahmudu.
Sise. Ya shiga.
In ji shi wanda ke kan giwan shine me? Shi yasa kaga daga nan ya me kenan? Ka faɗi. Sunan giwan me? Mahmud. Ya giwan yake? Lam yura mithluhu izaman wa jisman wa quwwatan. Zamanin nan dai giwa mai girma Halittan irin wannan giwan ba shi wannan zamanin. Na Najashi ne. Ba taba gani ba, sannan wa quwwa, da ƙarfi. Malam, da ya ji da saƙon ya kai wurin Najashi, nan da nan Najashi bar aka saka giwan aka kawo ma Abraha. Shi yasa yanzu ya sunan giwan? Wanda ke kan ne Mahamudu, ke giwan ne Mahamudu?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Giwan ne Mahmud. Shikenan, ya jira giwan na kaiwa. Fa kharaja Abrahatu sa'iran ila Makkata. Malam, she hau giwan da jama'a, nan da nan za wuce. Shi yasa yanzu kai dan siyasa da kace wai sunan giwan na Mahmudu, yanzu wanda ya hau giwan ya sunan shi? Wanda ya hau giwan sunan shi Abraha, giwan ne Mahmudu.
Na'am, ƙwarai.
Wanga ka shigo wurin maluman tarihi ne, dole mu dora ka kan hanya.
Kwarai. Wallahi.
Giwan shine me? Mahmudu. Dama shi dabba ana sai shi ana sa mai suna. Mahmudu kuma abin yabo, sha yabo. Kun gane karatun? To mu je. Da labari da ya ɗauki hanya za shi, wato tun da za shi Makka, unguwan Larabawa kenan. Shi Larabawa suka samu labari ga Abraha zuwa. Da Larabawa suka samu labari ga Abraha zuwa, akwai wani bawan Allah kiran shi, akwai wani bawan Allah shugaban Larabawa ne, yana kasan Larabawa, sunan shi Zu Nafar. Zu Nafar. Shi Zu Nafarin ga da ya samu labari, shi ya ce, a'a, in dai Ka'aba Abraha zai kai ma hari, to ban yadda, ni na tare shi kan hanya. Eh, na tare shi kan hanya. Shi tare shi kan hanya. Malam, da ya tare shi ba yaki wasa kai ba. Wato kan hanya yana zuwa kenan. Shi Larabawa suka fara tare shi. Farkon Balarabe ya tare shi shine me? Zu Nafar. Faqatalahu. Shi aka yi yaki, amma Abraha ga yawa, ga ƙarfi, ga basirar yaki. Cikin lokaci kadan ya gama da Zu Nafar, ya rusa su, ya kama shi. Ya kama shi zai kashe shi. Shi Zu Nafar ya ce, "Ayyuhal malik, istabqini khairan lak." Ya ce, "Kaka kashe ni, bar ni, alheri ne gare ka." Shi ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Abin da sa na ce ka bar ni, kaka kashe ni, tun yanzu za ka shiga unguwar Larabawa ne. To bar ni na taimaka maka ka saka ganyen tafiyan ka da za ka yi ciki. Na da dan da na zo in tare ka, amma na kasa. Amma yanzu ofan da zan baka ka bar ni shine, ni na fi ka sanin garin Larabawa. Shi yasa ka bar ni na zama maka alheri cikin wanga tafiyan." Maluma suka ce wa kana Abrahatu haliman, rajulan halima, mai haƙuri ne, mai nutsuwa ne, bai kashe shi ba, shi ya bar shi. Shikenan malam, ana cikin tafiya, an bar wurin Zu Nafar ko, ana cikin tafiya malam, ashe kuma wasu Larabawa na kan hanya, su ma suka ce mun tare ka. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wanga duka fa ba musulunci fa, jahiliya kenan. She ya kai garin Khatham. Khatham. Bitha, bitha, Khatham. Shikenan. Khatham, garin Khatham ga shugabansu shine Nufailu ibn Habib al-Khathami. Shi suka tare shi. Shi ma suka yi yaki, ba yaƙin wasa ba. Abraha ya rusa su suma. Kun san lalle ido shi ya ja ko?
Kwarai.
Ya rusa su. Da ya rusa su, malam, shi kama kuma Nufail. Shi yasa yanzu ya kama Zunafar, ya kuma kama me? Nufail. Da ya kama Nufail, shi Nufail ya ce mai, "Ayyuhal malik, inni daliluka bi ardil arab." Ya ce, "To tun da ka iya ni, kuma ka kama ni, bar ni in zama maka mai nuna maka hanya ka shiga cikin kasan Larabawa, saboda in baka nemi dalili ba, wallahi baka karewa lafiya." Shi ce, "To shikenan, kai ma na barka." Shi ya bar shi. To bayan Allah, shi ya ce mai, "Wa hatani yadaya ala qaumi bis sam'i wat ta'a." Ya ce, "Ga hannaye na guda biyu." Ya ce, "Kaga hannun ga ba na ni kadai ba ne, na jama'a na duka ne. Ji da bi muna bayan ka." Shi sa kaga in ya rusa she sojoji ko su bi shi, in ya rusa she sojoji su bi shi, sa an yawa sosai, ko ba haka ba? Shi ce, "Fastabqini khairan laka," fastabqahu, shi bar shi. Wa kharaja ma'ahu yadulluhu ala tariq. Shi Nufail ya zama masa mai nuna mai hanya. Falamma marra bi Ta'if, ya kai wanga kauyen suka yake shi ko? Ya kai kuma kauye na biyu suka yake shi. Amma ku ji da ya kai Ta'if, yana kaiwa Ta'if, shi mutanen Ta'if suka fito. Da mutanen Ta'if suka fito, daga cikinsu wanda ya fito shine Mas'ud ibn Mu'attib fi rijalin min Thaqif.
Ga Mas'ud ibn Mu'attib da manya-manyan mazaje kabilun Thaqif. Sai suka gamu da Abraha. Za su yaki ne? Ba yaki ba. Ku ji abin suka yi. Shi suka ce ma Abraha, suka ce, "Ayyuhal malik, nahnu abiduka, mu bayinka ne." Kun san dalili? Eh, suna da inda suka gina cikin Ta'if, suka sa turu da ake ce mai Lata. Ai Lata Ta'if yake. Lata Ta'if yake ko? Eh, Lata Ta'if yake. Afara'aytumul Lata wal Uzza. Lata ina jin kaman Ta'if yake, inda ban kuskure ba, Ta'if yake. To she suka zaci Abraha in ya kai ya rusa Lata sannan ya wuce. To she suka ba Abraha haƙuri kai ya taba Lata, sun gwada mai inda Kaba yake. Kaga wayannan su yi munafunci ko?
Kwarai.
Shi bai ce musu zai rusa Lata ba, amma da yanda suka je yana ta rusawa yana tafiyan nan, wato saboda ka a taba turun su Lata, sun nuna inda Kaba yake. Allah ya kiyaye mu da wanga ha'inci.
Amin.
Sai suka ce mai, "Nahnu abiduka wa nahnu nab'athu ma'aka man yadulluk." Suka ce, "Mu bayinka ne, za mu gwada maka ma inda wanda zai gwada maka hanya har ka iya ka kai Kaba ka rusa Kaba." Shi suka cire wani babban mutum, sunan shi Abu Righal. Abu Righal, Abu Righal shi aka zaɓe shi, shi musamman zai shiga gaban Abraha, ba a sayawa shi an kai gindin Kaba a rusa Kaba. Shi yasa maluma sun ce Larabawa na kafa suna misali da Abu Righal wurin ha'inci, betrayal. To ana cikin tafiya da Abu Righal, ana tafiya da shi, ana tafiya, ana tafiya da Abu Righal, shaka kai wani gari da ake ce ma Mughammis, she mutu wurin. Shi da za shi nuna inda Kaba yake, she mutu kan hanya, shaka bisa shi. Da aka bisa Abu Righal yanzu ko kuma gabanin haifuwan manzon Allah, Larabawa duka in sun kai kabarin Abu Righal, yadda ka gana jifan shi da haka ake ji, duk da ya mutu ana jifan shi saboda munafiki ne Abu Righal. Shi tun ba musu kuma suka ce a gwada mu, mun je mu gwada maka yadda za ka yi. Ai gara wa'annan an yake su ne, sun yaki ne ko? Amma Abu Righal shi abin da yayi kenan. To ana aka yi haka shi kenan mala. Sai maluma suka ce wa ba'atha Abrahatu rajulan min al-Habashati yuqalu lahu al-Aswad ibnu Mafsud ala muqaddimati khaylihi wa amara bil gharati ala na'am an-nas. Yasa sun kai Makka amma ba su shiga ba tukunna. To dabbobin mutane da suke kewaye da Makka, sha aka aiki al-Aswad ya je kama dabbobin duka. Bayan da ya kama dabbobin duka, ya tattara dukiyar mutane haram duka baki ɗaya. Daga cikin wannan dukiyar nan shaka kama raƙumma Abdul Muttalib, kakan manzo Allah. Shi kun san raƙumman shi nawa ke ciki? Raƙumman shi 200 ke ciki. Dukkan su Abraha ya kama. Da Abraha ya kama ya kare ma, in ji Abdullahi ibn Abbas ya ce, thumma ba'atha Abrahatu Hunatat al-Himyari ila ahli Makka. Da ya kama su ya kare, bai shiga Makka ba. Bi ma'ana wannan kana gane suna kiwo kenan, ya kama su. She ya aiki Hunata zuwa kasan Makka, ya ce salla an sharifiha, ya ce shiga, amma ka ce ma mutanen Makka ka tambaya wane ne shugabansu. She ya kai da ya ce in ka same shi, in ji Abraha, ya ce in ka same shi, thumma ablighu anni lam ati liqitalin. Ka gaya mai in ka samu shugaban Makka ko wanda ke jagorantar, ka ce ni Abraha na zo da sojoji masu yawa, amma ba na zo yaki ba ne. Me ka zo? Ya ce innama ji'tu li ahdima hadha albayt, na zo rusa Kaba ne kur wuce tafiya na, amma ni ba yake kawo ni ba, sai sa ka gaya musu. Shikenan, fantalaka Hunata hatta dakhala Makkata. Shi Hunata sai kai har ya shiga Makka. Falaqiya Abdul Muttalib, yana shiga shi gamu da Abdul Muttalib ibnu Hashim. Faqala innal malik arsalani ilaika, ya ce shugaba ya aike ni zuwa gare ka, liyukhbiraka annahu lam ya'ti liqitalin illa an tuqatiluhu, innama jaa lihadmi hadha albayt thumma al-insiraf ankum. Yace ka ganin ga sarki ya aiko ni, Ya ce in gaya maka, ba mun zo yaki ba ne, na zo ne kurum in rusa wanga gidan, amma kuka ga na yi yaki kun tare ni ne. Duk wanda ya saya gabana wallahi na rusa shi. In na kare, in kuka ja jiki na rusa Kaba na kare, ban taba kowa, zan juyan tafiya na ne. Shi Abdul Muttalib ya ce ma indana lahu qitalun, ya ce mu ma ba mu da yaki da shi. Faqal, shi ce to shikenan. Shi Abdul Muttalib shi ce mu ma ba mu yaki, ya za mu yi yaki Abraha? Mun fita tsakanin shi da gidan. Mun gane? Ya ce mun fita me tsakanin shi da gidan, in Allah ya bar shi ya iya rusa gidan to maganan shi ne. Sai ya ce to ba damuwa. Qala fantalik ma'i ilaihi, sai ce to ka zo mu je wurin shi. Fa kharaja ma'u hatta qadima al mu'askar, ya bi shi har suka wuce suka kai ya sunan shi a mu'askarin. To bayan Allah, malama suka ce wa kana Zunafar sadiqan li Abdul Muttalib. Kun san an kama Zunafar farko ko? To shi Zunafar na abokin Abdul Muttalib ne. Shi Abdul Muttalib ya zo wurin Zunafar ya ce ya Zunafar, hal indakum min ghinan fima nazala bina? Ya ce ga bala'in da ya sauko muna, kana da wani amfani da zaka muna wurin sarki, don na ga kai da shi kuka zo. Shi Zunafar ya ce ni da aka kama ni yanzu da nake ga ban sani ba da safe za ka shi ko dare, domin ya ba abin ni yaki na fa aka tare ni, amma ni ban iya yi maka komi. Abin da na sani ne na aike ka zuwa ga wani bawan Allah sunan shi Unais. Shi ce Unais kuma? Ya ce eh. Wani ne Unais? Ya ce Unais nan shi ke riƙe da giwan, shi zai ce ma giwan bi dama ko bi hagu. Shi sa mutum ne mai yana da mahimmanci, yana da mahimmanci wurin sarki. Ya ce walakin ni sa'ab'athuka ila Unaisin sa'isil fil. Shi ce to ba damuwa. Da ya kira Unais ya yi ma Unais magana, shi Unais ya ce to ba damuwa, ni na yi ƙoƙari yadda za yi ka samu ganin Abraha. Malama suka ce fa arsala ila Unaisin fa atahu. Shi Unais ya zo, fa qala inna hadha. Da Unaisin ya zo wurin Zunafar, shi Zunafar ya ce Unais, wanga shugaban Qurayshawa kenan, lafiya? Ya ce inna hadha sayyidu Quraishin wa sahibu bait Makka alladhi yut'imu an-nasa fi sahli wal wuhusha fil jibal. Yace ka gan shinga shi ke ciyar da mutane fi sabilillah.
Allahu akbar.
Kai hatta dabbobi da suke cin duwatsu yana ciyar da su. Shugaba ne mai mutunci, mai daraja. Amma dabbobin da aka kama nan akwai nashi 200 ciki. Shi yasa yana neman ya samu ganin sarki Abraha. Shi yasa in kana da wani amfani da za ka mai, ka mai, don abokina ne. Shi Unais ya ce ba damuwa. Unais ya je yi magana da Abraha, Abraha ya ce a kawo shi. Shi yasa Abraha na nan, malam shega Abdul Muttalib ya shigo. Malumma suka ce lokacin da Abdul Muttalib ya shigo, Allahu akbar.
Allahu akbar.
In ji Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana Abdul Muttalib rajulan aziman jasiman wasima. Ga mutunci, ga girma, ga lafiyan jiki, ga kyau. Shi yasa da ya bullo, falamma ra'ahu Abraha azzamahu wa akrama. Da bullowan shi malam, shi Abraha ya ce kai, wanga ba ƙaramin mutum ba ne, ga sai, ga lafiya, ga karisma.
Allahu akbar.
A kai ma ka san kakan manzo Allah.
Dole. Sallallahu alaihi wasallam.
Jika Annabi Ibrahim, kyakkyawan mutum, ga sayayye, ga lafiya, ga haiba. Malam, she Abraha, ka san dama mai daraja ya san mai daraja. Da ya gaishe ce kai, wanda ba ƙaramin mutum ba ne. Kai ku ji, an ce da Abdulmuttalib ya zauna kan tabarma shimfida, sarkin ya sauko kan karagan sarautansa, shi ma ya zo ya zauna kansa tare da Abdulmuttalib.
Allahu akbar.
Domin kaga Abraha, na gaya muku, ba zallan ƙarfi ba, ba zallan sarauta ba, yana da hankali, yana da wayo. To amma da hankalinka da wayonka in ka shiga hanya Allah ka kare naka. Ai mutane da yawa suna da daraja, suna da mutunci, shiga hanya Allah sha Allah su da su.
Kwarai.
Malam da ya gan shi ya zauna ya ce malam sannu da zuwa, wai wa haka yake ta kallon shi.
Ce kun irin mutum ke ga kai, ka san ana iya kai bako tun ba ku yi fira, ka san ga ba ƙaramin bako ba ne. To irin shi ne na Abdul Muttalib. Ya zauna shi Abdul Muttalib ya ce ayyuhal malik, ya ce to yi magana, ya ce ayyuhal malik, kad asabta li malan aziman faruddahu alayhi. Kamar ya ce me ya kawo ka? Ya ce ka ina zaune gaba dai na samu labari na rakuma na waƙa kama su. Ya ce ba komai ya kawo ni ba, ba komai ya kawo ni gaban ka ba, dukiya na, rakuma na, ka bani abina. Kai, shi Abraha yi haka. Ya ce laqad a'jabtani hina ra'aituka wa laqad zahidtu fika. Ya ce wallahi da na ganka ka burge ni, kuma kana da mutunci, ganin ka kurin ba mutunci wasa kake na kake tare kake da shi gare ni ba, amma bayan maganan kan ga na rena ka.
Wayyo Allah.
Ya ce wallahi ashe ganin ka daban, maganan ka daban. Ya ce wallahi da na ganka na mutunta ka, amma maganan da kai ga wallahi na zud da kai. Shi ce walima, ya ce lafiya, me na maka? Shi ce ji'tu ila baitin huwa dinuka wa dinu aba'ik wa ismatukum wa man'atukum fa ahdimuhu falam tukallimuni fihi wa tukallimuni fi 200 ba'irin lak. Ya ce subhanallah, kai wani irin mutum ne. Na zo ila baitin, na zo zuwa wurin Kaba, gida, addininka kenan, addinin babanninka, mutuncinku, darajanku, in zo in rusa. She ka samu dama ka kai gabana za ka yi magana da ni, she ka kasa min maganan gidan, kana min maganan rakuma 200. Da gidan nan da rakuma 200, wanne ke da daraja? Don Allah, Abraha ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? Ya ce kai, rakuma 200 shi ya dame ka, baka ma gaya min Abraha wallahi gidan nan yi hankuri kaka taba gidan. Ya ce abin da nake tunanin zaka min kenan, amma shi ka zo kana bayani rakuma 200, kai wallahi na rena ka. Abdul Muttalib, don Allah zan tambaye ku, ya kuka ji? Ya gaskiya ko bai gaskiya? A to ji jawabi. Shi Abdul Muttalib ya ce aha, ya ce ana rabbu hadhihi al-ibil wa li hadha al-bayt rabbun sayamna'u.
Allahu Akbar. Dole. Ya shiga.
Ya ce kaga rakuman nan ni ne, nawa ne, ni ke da su, gidan kuma akwai mai shi ya hana. Yadda zan zo yi fama ka a taba rakumma na, mai gidan kuma she ya hana ka a taba gidan.
Allahu Akbar.
Shi Abraha ya ce a ma kana liyamna'uhu minni, ya ce yau zan rusa ba wanda ya isa. Ya ce fa anta wa zaka, ya ce jika abin da kaga dama, ni dai na gaya maka, ana rabbu hadhihi al-ibil wa li hadha al-bayt rabbun sayamna'u. Ya ce rakunman nan mai gidan suke ga mai gidan nan shi yadda na zo na kare rakunma na, mai gidan kuma ya kare gidan shi.
Allahu Akbar.
Shi Abraha ya ce ai ba wanda ya isa. Dama shi mutum ya fara jiji da kanshi, in Allah ya bashi yana gani magana ya kare. To Allah ya kiyamu da irin wannan halin.
Amin.
Shi Abraha ya ce Unais, ya ce eh, ya ce zai kwashe rakuman shi ka bashi. Aka kora rakuman shi 200 duka aka bashi. Abu Talib ya kora rakuman shi tafi da abin shi. Summa kharaja Abdul Muttalib, Abu Talib ne ce ko Abdul Muttalib, wa akhbara Quraish al khabara. Shi je ba Quraish labari, ya ce to na karɓi raƙuma na, sannan kuma duk abin da aka karɓi naku an rimba kowa nashi, amma abin da nake so da ku ne kada kowa ya saura cikin Makka, mu wase mu shiga cikin duwatsun nan, kowa ya fita cikin Makka. Lafiya? Suka ce ku, ya ce kowa ya fita cikin Makka, ku bar Abraha da wa maluma. Cikin wani riwaya an ce da aka yi haka, shanda Abu Talib, Abdul Muttalib ya je ya kama gidan, ya daga hannun sai ya ce ya Allah ga ka ga gidanka. Akwai wannan riwayan da yake tam ya tafi da yawa. Shikenan malam, da suka fita suka bar ma Abraha ga shi ga Kaba, shi ga abin ya mai sauƙi, ba rigima, ba wanda zai tare, ba wanda zai kalubalance shi. To yanzu abin da aka shirya, shakawar giwon ya fito.
Ya sunan giwan?
Mahmud.
Ya sunan giwan? Mahmudu. Ya sunan giwan?
Mahmud.
Me wanda ke kan giwan ne Mahmudu ko giwan ne Mahmudu?
Giwan ne Mahmud.
To.
Allahu Akbar.
Oga, ka ji ko?
Wallahi.
Wa asbaha Abrahatu, maluma suka ce bil mughammis, qad tahayya li dukhuli wa abba jayashahu. Ya shirya sojoji malam. Ga giwan gaba. Yanzu za mu yi magana me giwan. Domin kullum ana magana Ashabul Fil, Ashabul Fil, shi zama kaman aibi da aibatawa da me, da izgili da wannan giwan. To yau za mu ji labarin giwan. Aka dora ma giwan kayan da za a dora mai. Giwan na saye. Malam, in ji Abdullahi bin Abbas, ya ce, falamma harrakahu waqafa. Da aka juyar da giwan, ga shi ga Kaba. Mun gane ko? Yanzu ya kamata a motsa shi ya kai ma gidan hari. Ana motsa shi, da aka juya shi, da ya ga Kaba, ana motsa shi ya kai Kaba, she kiya.
Allahu Akbar.
She giwan ya me?
Ya kiya.
Waqafa, ya kiya. Wa kana, kai duba, ana fama, ana fama fa, aka yi dabara, aka yi dabara, a tura, a tura, a buga, a buga, ya kiya, har daga kafafuwan shi kan ya duka. Ko takawa guda bai ba. Fadarabuhu bil mi'wal fi ra'si, shi suka kawo babban hamma. Suna bugun kan giwan. Saboda in ya ji zafi ya me? Ya sheka da gudu. Fa aba. Yana shan, ana mai hamma guduman, ana mai hamma, ya ce Kaba dai karya ne.
Allahu Akbar.
Giwa ya ce Kaba dai ba wani dan adam da ya sa ni in rusa Kaba. She kiya. She giwan ya me?
Ya kiya.
Ya kiya. Fa adkhalu mahajina tahta maraqihi wa marafiqihi fa aba. She suka sa kugiyoyi, kun san kugiya? Ai kun san kugiya, kun san yana da wani ƙarfe haka. She aka sassa. Saboda in abin na sukan shi, ana jan shi ya me? Ya te. Duk da kugiyan nan da aka sa ma kafan giwan, ana jan shi ya je rusa Kaba, wallahi giwan ya kiya.
Allahu Akbar.
Giwan Mahmudu na jin zafi, amma Mahmudu ya me? Mahmudu ya ki motsawa. Lafiya, me yasa Mahmudu ya kiya? Mahmudu na kallon gidan Allah, bai ya rusa gidan Allah. Bai da ya rusa gidan Allah. Yasa wai an kawo Mahmudu har Mahmudu bai yi ba. Mahmudu ya ki yi. Wane ne Mahmudu? Giwan. Shi suka ce, "A, me yasa giwan ga ya kiya?" To, ga Kaba ko? She suka juya, suka ga kaman ko giwan na da problem ne, bar su juya shi su ga. She suka yi tunani ko giwan ba lafiya ne, ko bai yi tafiya ne. Kun san, su yi tunanin ko yana da matsala. Shi yasa bai iya ya move. She suka juya giwan, yanzu ya bar kallon Ka'aba, ya fara kallon Yaman. Da suka motsa shi, she fara gudu za shi Yaman. Suka ce, "A, ashe ya yi tafiya." She suka juyo da shi kuma, da ya kalli Ka'aba, she kuma ya tsaya.
Allahu Akbar.
Yasa giwan abin yabo ne ko abin zarge ne? Mahmudu abin yabo ne ko abin zarge ne? Lalle giwan ma, giwan menene? Lalle Mahmudu ne. Lalle giwan menene? Mahmudu ne. Giwan abin yabo ne. Ya kamata duk lokacin da muka kawo tarihin nan, ya kamata a yaba giwan, a sa ma giwan albarka. Giwan ya kiya. Yasa wanga labarin ga, je ka duba tafsirin Imamul Bagawi, ka shiga cikin tafsir Ibn Kathir, ka je wurin Imamu Tabari, ka gan shi da riwaya daban-daban. Giwan ya kiya. Ba dabaran da bayi da giwan ba, giwan ne, giwan ya kiya. Shi yasa wai an kawo giwa har ana zargen giwan, giwan ba abin zarge ba ne. Su wane ne? Su Abraha ne abin zarge. Wato dabba ya san gidan Allah, mutane ba su san gidan Allah ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa a kawo wanga tarihi har saboda wani ana so a yi izgili da giwa. A'a, in ka kawo tarihin ga za ka yi izgili da giwa, baka san tarihi ba. Domin in ka kawo shi, giwa dabba ne mai abin yabo. Saboda giwan ya gane kamar gidan ga gidan Allah ne, ni bawan Allah ne, halittar Allah ne, in rusa gidan Allah. Giwan ya gane Allah, bayin na ba su gane Allah ba.
Lalle giwan ya ci sunan shi. Sunan shi me? Mahmud. Fasarafuhu, mana ya ce fawajjahuhu ila al-Yaman faharwala, fasarafuhu ila al-harami fawaqafa. In suka juya shi yana kallon Yaman, she sheka za shi. In suka juyo da shi yana kallon Kaba, she kiya. Shi yasa oga dan siyasa, giwan nan in za ka kawo giwan yanzu, yanzu ka zo ka yi maganan giwan, za ka kawo giwan ne ka yaba giwa, ba za ka zargi giwa ba ne. Saboda giwan nan bai yi rashin mutunci ba. So suka yi rashin mutunci su Abraha. Yasa sai ka nemi mai suna Abraha na zamanin ga, sai ka ce ga abin da Abraha ya yi. Amma ba za ka nemi mai suna Mahmudu na zamanin ga ba ne ka doko sunan wannan giwan nan. Wato an doko sunan wannan Mahmudun giwan ne don a zargi wani Mahmudu da shi. A'a, bai shiga ba.
Samma.
Bai me ba?
Bai shiga ba.
Bai shiga ba. Kuma al'amarin ga yana da alaka da addini, ba abin izgili ba ne. Da giwan ya kiya, suna ta fama su yi. Akwai labari da aka ce giwan ya sheka da gudu ya tafiyan shi. In ji Abdullahi bin Abbas, summa arsalallahu alaihim tayran min al-bahri kal ababil. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu tsuntsaye. Wannan tsuntsayen nan suna bin juna. Kowane tsuntsu yana riƙe da duwatsu guda uku. Konannun duwatsu nawa? Guda uku. Biyu kafan shi na riƙe da biyu, bakin shi na riƙe da guda. Suna zuwa suka spirin su da shi. Haka suke malam, haka malam, haka suke ta spirin su da shi. Haka suka ta me? Suka ta spirin su da shi. Kai, akwai wanda suka ce giwan ya kuɓuta, Allah bai yi mai giwan azaba ba. Sha Allah ce da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم، فجعلهم، فجعلهم كعصف مأكول.
Allahu Akbar.
Shi yasa bayin Allah, zan tambaye ku yanzu, saboda wanga al'amari zai yi a ce ma mai suna Mahmudu abin zarge ko abin aibatawa? Kai, Hassan ma, Hassan bin Thabit ya ce, wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu. Sai ce me? Fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba ka Hassan ce ba? Ya ce wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya firda ma manzon Allah suna daga cikin sunan shi Allah, in ji Hassan bin Thabit. Don wanga baitin ga Hassan ya yi shi ko? Ko dai in dai bai kuskure ba, Hassan ya yi wanga baitin ga. Wa shuqqa ko? Wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu, ay liyu'azzima. Don Allah ya girmama Annabi Muhammad, don Allah ya mutunta manzon Allah. Shuqqa lahu, she ya fidda ma manzon Allah, da zai fidda sunan shi Muhammadin nan, in ji Hassan ya ce fa, shuqqa lahu min ismihi liyujillahu, she ya fidda ma manzon Allah suna cikin sunan wa? Sunan shi Allah. Don me? Don ya daraja manzon Allah, ya mutunta manzon Allah. Sai muka ce ma Hassan, me kake nufi? Yace fa dhul arshi mahmudun, ya ce Allah shine Mahmudu, manzon Allah kuma Muhammadu.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Shi yasa yanzu don Allah, mai suna Mahmudu abin yabo ne, suna mai kyau ne, abu yabo ne ko da abin zargi ne?
Abin yabo ne.
Sha ce, wani ya zo kan giwa, yana kan giwan Mahamudu, yana kuma kan giwa. Yanda wancan suka zo su rusa Kaba, wanga kuma ya zo ya rusa Ghana. Haba. Don Allah ya yi. Kaga muna wasan mu, mu ajiye Allah da manzo Allah gefe.
Kwarai.
In kuma za mu kawo su ciki, mu tabbatar mun narrate abin daidai ya shiga.
Mun gane ko? Ai kaga Murtala da zai kawo labarin hajjatul, khutban manzon Allah nan, shi kawo shi lalle abin da Murtala ya faɗi ne ya dace da tafiyan.
Kwarai.
Amma yanzu don kuma barin mai adalci, ya ce ba wai ya ce kaman kowane mai suna Mahmudu ba mutumin kirki ba ne o. Amma wanga Mahmudun na wanda ya zo ya rusa, a'a, wai wanga Mahmudun da ya zo ya rusa Ka'aban nan, don Allah Mahmudun nan, giwan nan abin zarge ne ko abin yabo ne? Oga, dan siyasa, hatta giwan nan abin yabo ne. Sannan sunan nan ba ƙaramin suna ba ne.
Kwarai.
Fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Shi sa saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, in za mu yi siyasan mu, mu yi siyasan mu. Amma in za mu kawo wani labarin addini, ko kuma za mu kawo wani kissa ciki, in za mu kawo kissa ciki, mu tabbatar lalle gaskiya za mu faɗi.
Kwarai.
Kuma lalle maganan nan zai shigo ciki ne yayi me? Yayi gyara. Har aka faɗi ma Asantawa na ce, "Ah, we interesting." Ɛnyɛ interesting biara. Ɛnyɛ nokorɛ. Labari no ɛnyɛ deɛ? Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ yɛka Mahmudu a, din a ɛsom bo ko?
Allahu Akbar.
Yɛka Mahmudu a, ɛyɛ din a ɛsom bo. Ɛna ɔsono no a yɛfrɛ no Mahmudu no, ɔsono no, ɔno nso, ɔsono a yɛsono giwa ne mai mutunci, mai daraja. Ɔsono no ɔwɔ animuonyam.
Allahu Akbar.
Aha, nti deɛ ɔka kyerɛ mo no, monsan mma no mbra na ɔnsan narrate story no mma mo.
Dole.
Ɔsono no ɔnyɛ hwee. Ɔsono no, ɔsom bo ko aka ne ko? Ah, deɛ ɔsom bo wɔ Islam. Ɛna ɔsono no, sɛ yɛbɔ ne din a, ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛn? Ɛwɔ sɛ mu yaba mai.
Kwarai.
Ya kamata a jinjina ma giwan. Giwan bai komi ba. In wani giwa na da problem, amma ba wanga Mahmudun ba.
Kwarai.
Shi yasa ya kamata mu yi me? Mu yi adalci. Shi yasa wai an kawo ne don a gaya da mutanen duniya duka, in ka ga giwa, in dai saboda wanga giwan Ashabul Filin ne, shi da sauran giwan duka masu albarka ne. Domin giwan da za a nuna mai gida ya ki zuwa ya rusa gidan nan, wallahi ni na ga giwan nan zan sa mai albarka ne.
Allahu Akbar.
Saboda wanga giwan, kowane giwa jinjina mai zan yi.
Kwarai.
Shi yasa gobe za ka kawo labari cikin tarihi, bibi labarin da kyau. Giwan, wanda ke kan giwan ba sunan shi Mahmudu ba. Giwan ne Mahmudu. Sannan suna Mahmudun nan, duk da dai ka ce kaman, baka ce kaman kowane mai suna Mahmudu dan iska ba ne shi, amma wato ma'ana wanga Mahmudun, to wanga Mahmudun ma ba dan iska ba ne.
Samma.
Sannan suna Mahmudun nan, ji abin da Hassan ya faɗi: "Wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu, fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu." Wato daga nan mun gane Hassan ya siffata Ubangiji da me? Da Mahmud. Ya ce Allah Mahmud, manzo Allah kuma me? Muhammad. Akwai wanda ma suka ce, ko bari in kawo, akwai wani bahas kadan da muka yi kan suna Mahmud, yana nan ga tare da ni, bari ba na son yi kuskure ko. Wanda yake gashi na, malam ya ce, zakarahu Ibn Dihya wa Ibn al-Arabi ko wa Iyad, ya ce qila ismuhu fi zaburi wa fi Taurat. Sunan manzon Allah cikin Az-Zabur da At-Taura, inji Ibn Dihya da Ibn al-Arabi, suka ce sunan manzon Allah a cikin Zabura da sunan manzon Allah a cikin At-Taura mai Mahmudu. Sannan kuma sunan shi a sama cikin Lauhil Mahfuz shi ma an zana mai me? Muhammad. Shi yasa in za a yi amfani da musulunci cikin abubuwan da ke tafiya, a kawo labari yadda yake. Sannan wa'anga kuma Asantin ga ba su san komi ba game da addininmu. Shi yasa in za mu gaya musu wani abu, mu gaya musu gaskiya, kar mu shawwaha, kar mu me, mu manipulate history don ya suit me, ya favor mu. Shi yasa nasiha muke yi, nasiha muke, kuma yana da kyau a zo a yi gyara. Shi wanda ke kan giwan ba sunan shi Mahmudu ba. Giwan da kanshi ne Mahmudu, kuma giwan bai komi ba. Giwan, in muna da magana da za mu yi kan giwan yanzu, wallahi giwan abin yabo ne.
Kwarai.
Giwan ya ki yadda yayi mai rusa. Ashe giwan mutumin giwan bawan kirki ne, ko ba haka ba? Giwan menene? Na kirki ne. Wato ashe giwa in ya zo bai barna, ko ba haka ba?
Kwarai.
Shi sa Allah ya sa mu gane. Allah ya nuna mu gaskiya, ya nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a.
Amin.
Wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan صادقة وقلبا خاشعا وتوبة نصوحة وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا رحمن يا رحيم. Na ga muku muna neman abin nan ko polytank wanda yake za mu fadada ruwan Darul Hadis. Muna neman daidaya biyar. Na Abdul Halim bai zo ba, kamar ya turo min nan ga ko polytank nan. Don Allah kowa ya sai zama sa sadaqatun jariya. 5,000 liters, 7,000 Ghana cedis ko? 4,000 liters nan 6,000 Ghana cedis, sannan kuma 3,000 liters kuma 5,000. In kana so kai sai ya zama maka me? Sadaqatun jariya. In ka sai 3,000 mun yi amfani da shi, in ka sai 4,500 liters mun yi amfani da shi, in ka sai 5,000 liters shi ma mun yi amfani da shi. Yanzu polytank guda ne muna so mu sai yayi hudu, ya so mu raba shi cikin unguwan, mu doki kaman guda biyu mu ba yan unguwa, sannan uku kuma ba masallaci. Kaga in ka sai polytank ga guda, misali kamar shi 3000 ga 5000 Ghana cedis, in ka sai shi a ajiye, ana sa ruwa, ana ruwa, ana sha, ana amfani, ana alwala, mata na zuwa da shi cikin gida suna biyan buƙata, yara kuma suna alwala, suna wanka, suna zuwa makaranta, shi ya zama maka sadaqatun jariya. Mun posting shi kan pejin Darul Hadis, duk wanda ke da iko ka yi ya zama maka sadaqatun jariya. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.